Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 24 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau tabbas akwai jerin wasanni da za a taka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda a nan muka fi mai da hankali, kuma tabbas akwai bayanai da muke ɗauke da su karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool da AFC Bournemouth a wannan gasa na cin Premier, da kuma wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta taka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunansu Wolves a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai bayani a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, tunda fa tabbas wannan wasa ne da ana iya cewar fata ne na jerin ƙungiyoyi guda biyu daga cikin manya-manya guda uku da suke saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan matakin da ake. Ana iya cewar wannan karawa da Madrid za ta murza zai fi ɗaukar hankali akan wasu wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma gabaki ɗaya. Dan fa tabbas wannan karawa ne, gwabzawa ne na saman teburi ko shakka babu. Za mu dubi bayani dangane da waɗannan jerin wasanni guda uku ɗaya bayan ɗaya ko shakka babu. Tunda ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City fatan ta na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suna ƙoƙarin farfaɗo da shi. Liverpool za ta yi yaƙi na ganin cewar ta samu ita ma ta ci gaba da makale a matakin da take a halin yanzu na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Real Madrid ko saman teburi za ta yi yunkurin hawa idan har ta samu nasarar doke Villarreal, yayin da ita ko Villarreal in har ta samu nasarar doke Real Madrid lissafi ya sauya, dan za ta yi ƙoƙari na ganin ta ɗinke tazara ne tsakaninta da ƙungiyar ta Real Madrid a daidai lokacin da take da kwanton wasa a hannunta a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayananmu ba za su tsaya nan ba. A ƙasar Spaniya za mu makale bayan duba Real Madrid domin leka abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu a daidai lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona akwai bayanai da suka fito kan maganar ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta na tsakiya ko shakka babu ɗan wasa Pedri. Za mu dubi waɗannan bayanan har da sabon rana da aka sanya na zaɓe na shugabanni a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman shugaban wannan ƙungiya ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya kafin mu koma ƙasar Ingila. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yunƙurinsa na inganta tawaga a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman a halin yanzu da muka samu tabbaci kan makomar ɗan wasa Carlos Casemiro a cikin sansanin wannan ƙungiya. Akwai abubuwa da suke faruwa a sansanin Man U ba. Abubuwa da dama ina ga maka a daidai lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da mai horaswa Mikel Arteta. Carrick ya yi bayani ganawansa da manema labarai. Arteta ya yi bayanin ganawansa da manema labarai shirin jerin ƙungiyoyin guda biyu na ganin sun gwabza a ranar Lahadi mai zuwa. Za ka samu cikakken bayani kan dukkan ababen da suka faru ganawar waɗannan jerin mutane ƙwarai da gaske da manema labarai a ƙasar Ingila a shirin da Manchester United ɗin take na dangana filin wasa na Emirates domin tunkarar Arsenal a wannan wasa da za su murza. Kai ba mu da lokacin ɓata lokaci, musamman dai zama da cewa ranar Juma'a ƙwarai da gaske ba faifan bidiyo, mun ɗan sha iska. Ka san ba wani wasa da za a mai da hankali a kansa ranar Alhamis, sai muka ɗan ɗan kafa ko muka sha iska yadda muka saba. Yau Asabar sai mu ɗora ƙwarai da gaske. Sanyin safiyar Juma'a ba an sha iska, Asabar sai a ɗora. In sanyin safiyar wani Juma'a ma ya ƙara zuwa da ba wani bayani sai a ƙara shan iska. Ka gane abin ai, ya kamata ana ɗan shan iska ne, a ɗan huta, ka gane, a ɗan yi atisaye, ka gane abin ai ƙwarai ku da gaske. Kar ka zama irin Buhari Lawan, ka zama da cewa kullum kawai kai hidi ka je aiki ka da gida baka ka je ka buga ƙwallo ko ka ɗan fita kai guje-guje ko ka fita kai raha da abokai, ka gane abin ai, ka ɗan shakata kai ma, ka ɗan ɗauki lokaci zama da cewar naka ne. Kar kullum ya zama da cewar yaƙi ake da kai kawai ka fafata nan kai da Allah abin yayi yawa. Kai mutum ne dai ba aljani ba, da Allah da Annabi ka dinga nutsuwa kana huta, yana da matuƙar amfani a dinga atisaye ƙwarai ku da gaske. Kar ka ɗauka wai kawai saboda kana wasu ƴan tafi-tafi ko kana zirga-zirga wajen aiki ai a ka ware lokacin atisaye in kai zaka ji daɗin jikinka sosai ma kuwa. Ka ware lokacin da wannan ba na aiki ba ne kawai ka zaka zauna watakila da iyalanka ne in kana da su, in baka da su kaman Buhari Lawan ka fita, kaman Aibi shugaban magoya bayan Manchester United, ka fita ka je gari samu abokai a shakata a raha a yi labari. Yau an kai kuma irin manya ne sai ka je wajen matar ku zauna, kana da yaron ka kuɗin, ka gane, a tattauna.
Lissafi dai kawai, kare zama da cewa kullum kai damuwanka aiki ne, a yayi yawa. Wala akwai wanda muna zaune tare da shi ranar Litinin, ranar Talata aka ce ya faɗi, shi ma gajiya. Aiki yayi yawa, gajiya yayi yawa, ba atisaye ba komai, sai da aka kai shi asibiti. To ka manta da duk wani aiki, wani lokaci ka ware lokaci ya zama da cewa kawai na hutu ne. Kar kullum ya zama da cewa kai damuwar ka kawai aiki, a yayi yawa da Allah, yayi yawa, yayi yawa. Kai dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 4. Wannan wasan da a ce City suna kan gani yanzu ne, zamu ce kai da Allah ba ta ka hayi ne. Warware yaran aiki kawai za su ci su, za su yi sun gaji. In an tashi ma sai Wolves sun bada haƙuri wa alƙalin wasa, sun ci a tashi a wasan. Billahi lazi. Saboda City in tana kan gane ta irin waɗannan wasannin, murƙushe wuyan abokan kara suke cikin kwanciyar hankali. Bayani shine, shi kansa Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya san akwai damuwa. Da ana tambayar sa a ganansa da manema labarai, cewa yake wai saboda Manchester City ne matakin da take a duniya, gani ake su ba su ma isa su yi nasara ba. A zuciya na nake, Pep, ba wai magana ake na wasa ɗaya ko wasa biyu ko wasa uku ba, magana ake na wasa bakwai, nasara biyu kake da shi kuma a gasar ajin Premier shekara ta kama ana zancen kwanaki 24 ƙungiyar ka bata yi nasara ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dole ne a dinga sanya alamar tambaya, dole ne a dinga saka ka a matakin da dole ka ansa tambayoyin da baka so ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, City za ta shiga wannan wasa ne da zammar cewa tana buƙatar nasara kowane iri ne yanzu haka, saboda matakin da ta tsinci kanta halin yanzu. Manchester United ta doke ta bayan kunnen doki guda biyu. Sun je gasar cin kofin zakaru, Bodo Glimt ta doke ta a wannan gasa ma da suka murza. Bodo Glimt sun warware musu aiki 100% a wannan kara da suka yi a wato gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu. Shi yasa nake maka yanzu nasara kawai suke buƙata, dan akwai tashin hankali a sansanin Man City yanzu haka, hankalinsu ya koma wani wuri gabaki ɗaya, ga gagarumin matsin lamba da yake kan kafaɗin jerin 'yan wasa waɗanda ba su saba ma da wannan matsin lamba ba gabaki ɗaya a tarihinsu na murzali da, saboda duk yara ne yanzu suke ƙoƙarin girma, yanzu suke ƙoƙarin fahimtar menene ma ƙwallon kafa kuma menene taka wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske, waɗanda suka san matsin lambar lashe gasar ajin Premier a sansanin City ba su da yawa yanzu haka. Da yawa daga cikin su ma jinya suke, wasu suna ƙoƙarin dawowa ne kan matakin taka rawa bayan rauni da suka yi na dogon lokaci, irin su Rodri, ko shakka babu. To bayani shine, yanzu City wannan wasan ƙoƙari za ta yi kawai ta ga ta riƙe wasan, ta lallaba wasan, ta tafiyar da wasan, ta kuma samu nasara cikin sa, dan nasara suke buƙata 100% ƙwarai da gaske. Za su tunkari ƙungiya irin Wolves, wacce ƙungiya ce yanzu haka da ta fara inganta ababe ƙwarai da gaske a ɓangaren tsare gidanta. Dan mai horaswa Rob Edwards ina ga abin da ya mai da hankali kenan, saboda tabbas alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa a wasanni takwas da suka gabata a gasar ajin Premier, ƙungiya ce wacce ƙwallaye da ake tsammanin a zira mata ya kai matakin mafi ƙaranci, wanda ana ganin shine ɓangaren tsaron baya mai kyau na biyu a teburin ɓangarorin tsaron baya masu kyau ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier a wasanni takwas da suka gabata, saboda sun ɗinke wannan tazarar, sun ƙoƙarin gane yadda mai horo sun yake musu bayanin su shirya kansu 'yan wasa, sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun kulle ƙofofi da gurabe wanda za su ba abokan karansu damarmaki domin su zira musu ƙwallo a raga. Kuma suna mai da hankali 100% a lokacin da ba su da ƙwallo wajen ganin cewa sun yi aiki tukuru tare da hana abokan karawa lungu da saƙon da za su shiga domin zura ƙwallo a ragar wannan ƙungiya ta wato Wolves ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga abubuwa sun inganta. Wannan ko ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, iyakacin abin da za ta yi fatan samu kenan a wannan mintin, saboda ɓangaren tsaron ba yana da matuƙar muhimmanci, ko shakka babu. City, ka gane cewa suna cikin tashin hankali. Pep ya tabbatar da cewa wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves wasa ne na wanda tabbas ɗan wasa da suka ci fano sabo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, wato Marc Guehi, zai taka wasa a wannan kara kamar da mai horo sun yi tabbatar. Yace ai babu buƙatar ɓata lokaci. Ina ga tun daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt ne bayanin cewar tabbas suna matuƙar buƙatar wato ɗan wasa Marc Guehi ya shiga wannan tauga tun daga mintin farko kuma ya hau taka rawar gani domin ceto fatan ƙungiyar a wannan kakan wasan, musamman in har suna da wani zamma na ganin sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan shi ko Pep an tambaye shi dangane da fafutukar neman lashe wannan gasa, ya ce duk duniya yanzu haka babu ƙungiya irin Arsenal, ko shakka babu, amma yana fatan cewa ƙungiyarsa za ta dage domin ganin cewa ta ɗinke tazarar da ke tsakaninta da Arsenal kuma sun ci gaba da inganta kansu tare da saka kansu a matakin da za su samu su mai da martani dangane da rawar da Arsenal take taka, su kuma su yi ƙoƙarin karɓan wannan teburi na gasar ajin Premier kafin ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Pep Guardiola ya tabbatar. Yace abu ne da kaman wuya.
Da irin yadda kuke buga ƙwallo a halin yanzu. City suna ƙwallo kamar babu kuzari a jikinsu, suna ƙwallo kamar sun gaji kafin ma kakan wasan ta kammala, suna ƙwallo kamar sun haƙura ne yanzu kan masu jira kawai suke a cinye su. Da shekarun baya ne da 'yan City sun lashe duka wasanni guda bakwai da suka buga, saboda sun sani yanzu an shiga lokaci mai matuƙar muhimmanci. Kakar wasa na ƙarshe da suka lashe gasar ajin Premier na hudun nan a jere, kaka ne da Pep ma ya lissafa suka ajiye ɗan wasa Kevin De Bruyne, sai da aka zo watan Janairu ya dawo fagen daga. Tun daga karawarsu da Newcastle United da aka shiga sabuwar shekara a wannan lokacin da ɗan wasa Kevin De Bruyne shigo daga benci ya zar ƙwallo tare da bada tallafin zar ƙwallo a wannan karan, shi kenan. Daga nan City duk wanda suka kama hanya ne, taka haye ne, binne mutane suke, nasarori suka dinga samu har sai da suka kai ga matakin lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da tazarar maki 2 kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. City Pep kenan, amma wannan City Pep Lijnders ne na ga maka, ba City Pep Guardiola ba, ko shakka babu. Pep tabbas an masa tambaya dangane da maganar raunukar 'yan wasa, ya tabbatar da cewa tabbas ɗan wasa Matheus Nunes har yanzu bai murmure ba, yana ci gaba da jinyar rashin lafiya da ya ɗauke da shi, yayin da ya ƙara ba da tabbacin cewa Nico Gonzalez ɗan wasa ne wanda shi ma babu shi a wannan tawaga saboda jinyar rauni da yake ci gaba da yi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dangane da ɗan wasa Rodri, Pep ya tabbatar da cewa Rodri yana buƙatar lokaci saboda jinya na tsawon lokaci, ana maganar watanni ɗaya har wata 11 kamar yadda Pep ya tabbatar dangane da maganar rauninsa. Don haka yana buƙatar ƙarin lokaci domin ya inganta kansa tare da dawowa matakin taka rawar gani kamar yadda aka sani Rodri yana taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda wato wannan mai horaswa ya tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kwarai da gaske za mu jira, amma Rodri yanzu baya tallafawa City ko na minti guda, wallahi wahala yake ba su ma. Da jan katin nan da aka bashi ranar, irin shiriritar da yake a gasar ajin Premier na barin sai yana tafiya da ita gida kenan ba. A to ba maganar dogon shiri, duk da haka ya kamata City su doke yaran nan, musamman ma da suka sani cewar Manchester United da Arsenal za su buga, kuma an sani wasan Man U da Arsenal sai an tashi kawai. Don haka dole su jajirce domin ganin cewar wannan kara in suka yi nasara, duk abin da ya faru a can tana iya kasancewa a ci gaba da tafiya haka, ko kuma su ɗinke tazara komin ƙarancin sa a wannan karar da Man U za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kwarai ku da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai da yanzu mu dubi Liverpool, ƙarfe 6:30 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Ɗan wasa Ibrahima Konate na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya tabbatar da cewa Allah ya rasuwa wa mahaifinsa. Kwarai ku da gaske an riga an yi mar jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tsara, an bisne shi, tunda ya tabbatar da cewa dama a ranar Juma'a ne za a yi jana'izar mahaifin nasa bayan sallar Juma'a, kamar yadda ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool Ibrahima Konate tabbatar. Kwarai ku da gaske muna addu'a wa mahaifin Ibrahima Konate, Allah ya masa rahama. Shine fatan mu a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske Ibrahima Konate yanzu haka babu shi a tawagar Liverpool waɗanda suka dangana domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a filin wasa na Vitality da ke ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 6:30, sakamakon wannan rashi da aka yi wannan ɗan wasa, kamar yadda shi karan kansa mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ta Liverpool ya tabbatar. Yace tabbas abubuwa sun faru, amma shi ba shi da ta cewa akai. Eh, dan haka bayanai da aka gansa a bar su yanda suke, kuma dama irin wannan abu na iyali idan ya faru kowa ana buƙatar ya kasance tare da iyalinsa, kamar yadda mai horaswa ya tabbatar, wanda haka bayanin yake ko shakka babu. Kwarai ku da gaske musulmi ne ai zai tawakkali ya bar komai wa Allah, nan ba da jimawa zai dawo fakin daga. Kwarai ku da gaske ba ɓata lokaci, ya san komai lamari ne wanda yake hannun Allah, kuma tabbas babu yanda kai iya, idan lokacin kai dole sai ka tafi. Eh, muna addu'a mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yanzu haka tana yaƙi ne na ganin cewa ta samu ta tsinci kanta a mataki na farko a teburin, ko in ce ta samu nasarar ta na farko a wannan shekara ta 2026 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na san yanzu wasu har sun fara, ai mun doke masu, ai mun doto a Premier ne ba ku ci wasa ba. Kunnen doki da Burnley, kunnen doki da Leeds United, kunnen doki da ina ne, yanzu kun zama 'yan kunnen doki kawai. Ya kamata a mai da su Liverpool kunnen doki. Haka ya kamata a dinga rubuta musu gaskiya. Saboda wasannin nasu dai gasu nan gasu nan ne kawai, suna buga su ne kawai, shikenan dai ana wuce wajen gaba ki ɗaya. Amma yanzu Muhammad ya dawo. Mo Salah da mun ga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, inda Salah a wannan karama yi barin damar maki, amma duk da haka Liverpool ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Marseille a wannan kara da suke a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yanzu ne lokacin da Salah ya kamata yake a dakata duk wata zance na maganar matsin lamba, ajiye shi guri guda. Duk wani zance na maganar rashin zira ƙwallo a raga, ajiye shi guri guda. Salah ya hau matakin taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka a cikin wasannin da ke ci gaba da tafi a gabanta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan akwai rikici ba, ina ga ma gaskiya. Akwai rikici, Liverpool suna buƙatar sakamako yanzu haka a wannan kakan wasan.
Musamman a teburin Premier. Dan in ka duba zaka ga ba su yi wa na kasan su nisa sosai ba. Nisan ɗan kaɗan ne tsakaninsu da Manchester United, tazaran maki ɗaya ne kawai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kaga in suka yi nasara a wannan karan, tunda Chelsea da Manchester United wasan sai ranar Laraba, matsin lamba a kansu. Chelsea da Crystal Palace za su buga, wanda tabbas gwagwarmaya suke. Ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ka sani da ƙungiyar da ke saman teburi za ta murza wasa a wannan makon ƙwarai da gaske. To wannan ya ba da dama Liverpool na ganin ta buɗe da wato tazara mai kyau tsakaninta da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, ko in ce da sauran jerin ƙungiyoyi da ke kasanta a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Matsalar su kunnen doki, kunnen doki, kunnen doki. Amma kamar da Arne Slot, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, ya bayani, dan ya tabbatar da cewa a kwanakin baya bayan nan an samu inganci a wani ɓangare na wasan ƙungiyar ta Liverpool, kuma kai tsaye ya bayyana sunan ɗan wasa Florian Wirtz. Yace idan da Florian Wirtz ma yayi amfani da damar makin da yake samu, da yanzu haka ya zira ƙwallaye fiye da yadda ya zira a wasannin da suka gabata wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Wannan bayanin nasa haka yake, musamman karawansu da Burnley. Ya kamata a ce ya cika wani ƙwallo uku ne a wannan wasan, amma suka tabar da damar makin, duk da ba shi kaɗai ba ne. Amma kuma tafiyar Muhammadu shi Salah kenan ba, shine ba da dama wa Liverpool ta fito da salon da yake ba da wannan lasisi wa ɗan wasa Florian Wirtz yayi abin da ya ga dama a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, saboda an saki shi, ba wani ƙarin aiki da ake saka masa, saboda an gina tawagar ne a matsayin shine gwarzon ɗan wasa wanda zai zira ƙwallo, zai ba da tallafin zira ƙwallo. Don haka damuwar da yake kansa, ko in ce nauyin da yake kan kafaɗinsa na maganar zira ƙwallo, na maganar tare gida, an rage masa su 100%. Amma kuma a ƙwallon da ake buga na zamanin yanzu, baka isa ka ba da wannan lasisin wa 'yan wasa biyu a tawagar ka ba. Kaga zai zama da cewa zaka je ƙoƙarin tare gida ne babu 'yan wasa guda biyu wanda ya kamata a ce sun kasance tare da tawagar 'yan wasan na ƙungiyar gabaki ɗaya, sun kulle ƙofofi da gurabe wanda za su ba da dama abokan kara zira mu ƙwallo. To shine inda matsalar take a yanzu. Yasa nake tunanin fa akwai rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka, ko shakka babu. Dan bayanin da Arne Slot ya bayyana cewa yanzu haka yana da ƙwarin gwiwa cewar ƙungiyar za ta ci gaba da inganta a wasannin da suke tafi a gabanta, amma tsoron su shine raunuka suna iya faruwa a kowane minti. Dan ya bayyana cewa yanzu ma yana ƙoƙari na ganin yan aiki ba tare da Alexander Isak, Conor Bradley da ɗan wasa Giovanni Leoni ba gabaki ɗaya. Kai kana da ƙorafi ne Arne Slot ɗin nan, matsala da kai kenan. Ƙorafin kai ya kullun sai ya magana ba kaza, ba kaza, ba kaza. In kuwa zai zauna ta magana ba kaza, ai da ba haka ba. Allah, ƙorafin ka yawa da Allah da Annabi, ƙorafin sa yawa. Allah ku fita sha'anin sa. Mai horaswan ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ne kaɗai wasan da za a gani a cikin ƙungiyar ta Liverpool an kai har mata harin zira ƙwallo da har ake tsammanin ya kamata a zira mata ƙwallo fiye da ɗaya a cikin wannan wasan, la'akari da abin da alƙalamar ƙididdiga suke nuna. Ake don haka hakan ya nuna ana inganta ababe, kuma za su yi ƙoƙari na ganin cewar sun ci gaba da zuwa matakin daidai da duk wani ƙalubale da suka fuskanta a duk wasannin da suke murza, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. To yanzu kan dai Bournemouth ne, Bournemouth nasara ɗaya suke da shi a cikin wasannin su huɗu da suka gabata, kuma gashi sun cefanar da ɗaya daga cikin 'yan fitattun 'yan wasan su, ko in ce fitaccen ɗan wasan su ma gwarzo a tawagar ƙungiyar, ɗan wasa Anthony Semenyo, da ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. An bar su da kame-kame ne kawai, su Evanilson, su Kroupi, su ne kaɗai 'yan ƙwallon da suke da shi yanzu haka, kuma bana tunanin wannan 'yan wasan suna da nagartun da za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a cikin wannan wasan. Kuma salon da Liverpool suke shan wahala da shi a wannan kakar shine jerin ƙungiyoyi da suke zuwa su tare gida su kwanta ɗin nan. To wannan kuma ba abin da Andoni Iraola yake ba kenan gaskiya. Sai dai a wannan wasan zai sauya fasalin ababe ya koma buga irin wannan salon, amma ba haka ba gaskiya ya kamata Liverpool babu uzuri ta samu nasarar doki Bournemouth din ne ma a cikin wannan wasa, ko shakka babu. Mu dangana ƙasar Sifaniya da Allah, mu rabu da Liverpool ɗin nan. Arne Slot korafin sa yayi yawa. In an ci ku kuma zaka zo ka haɗu da mu. Shine kawai abin da za mu ga maka. Su Jamil B Adam su gama bayanin su, su Abba su gama bayanin su, kai ka zo kai ta korafi. Za su ce ma ba za ƙungiya ba za ta doke su ba, kuma Slot ɗin kunnen shirme. Da Allah da Annabi. Shi yasa mu Super Eagles ba ma korafin ka lura. Wasa Ndidi ma bai buga ba, mai korafin Ndidi bai buga ba. Muka je muka ƙwallon mu. Wato a sa ƙwallo kawai a buga. Wanda ya iya kawai nuna iyawansa, wanda bai iya ba kawai ba da wuri. Yawa ba magana korafi ba uzuri ba ne. Ka daidai kai maganan gaskiya. Isa ma wani rawa taka a wannan kakan wasan. Shine ne Conor Bradley ma me yi? Ato Joe Gomez ɗin nan ma bai shi ƙoƙari ba, ina ga ma gaskiya. Yanzu dai gashi bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham domin cefanar da ɗan wasa wato Andy Robertson na ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan an ce dama Robertson yana cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, amma sai ƙarshen kakan wasa, saboda a nan contract zai karkare za su ɗauki shi a kyauta. Amma yanzu Saboda buƙatar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Thomas Frank, shi yasa ƙungiyar ta wato Tottenham ta tura domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa. Robertson an bayyana cewa ƙofar sa buɗe take, kuma tuni aka shiga tattaunawa tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da Tottenham, inda ita ma Liverpool take ƙoƙarin tuntuɓar Roma domin da ɗan wasanta Costa Tsimikas daga ƙungiyar ta Roma a matsayin aro da suka ba da shi, duk da yarjejeniyarsa babu maganar cefanar da shi ko in ce komarsa ƙungiyar ta Liverpool a tsakiyar kakan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Hukumar birnin Madrid Allah. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Arbeloa ya bayyana cewar tabbas sun san abin da yake gabansa a cikin wannan wasa kuma sun shirya tunkararsa. Saboda za su kai ziyara na filin wasa na La Ceramica da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a wannan wasa da za su fafata. Dama ce ga Madrid na ganin ta hau saman teburi. Nace to korafin menene ake ne ka a cikin sansanin Real Madrid ma tukunna? Korafin bayanin me ake na maganar ana gwagwarmaya, ana tashin hankali, magoya bayan ƙungiyar suna ta ihu, suna sukar 'yan wasa. Nace ƙungiyar da ake ta wannan tashin hankali a cikin ta shine yanzu ƙungiyar za ta hau saman teburi in har ta yi nasara a wannan kara. Abin akwai abin mamaki a ciki ba. Akwai abin mamaki a ciki 100%, amma wannan ya nuna maka kai tsaye cewar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid abubuwa ba su yi munin da ake bayanin cewa sun yi munana ba, amma kuma a matakin da ƙungiyar kullum magoya bayan da suke son ganin ta shine inda matsalar yake, shi yasa duk ake ta waɗannan ƙorafe-ƙorafen tare da duk tashin hankali da aka fuskanta a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, amma fa Villarreal ƙungiya ce wacce in ka dube ta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zaka ce Allah wadaransu, saboda suna mataki na 35 a cikin jerin ƙungiyoyi 36, maki ɗaya kacal suke da shi. A teburin gasar La Liga ko yanzu haka maki 7 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, maki 8 tsakaninsu da Barcelona, kuma suna da kwantan wasa a hannunsu. Kaga in suka samu nasara a kwantan wasan, duk da kwantan wasa ba yana nufin kwantan maki ko tabbacin maki ba ne, in har suka samu nasara kuma suka yi wani abin kirki a wannan wasan, yana nufin sun ɗinke tazara mai kyau tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma su ma sun fara hangen Barcelona. Amma kuma a teburin gasar zakaru in ka kalli su sai kai kuka ma, mataki na 35, maki 1. Bayanin shine tun daga farkon kakan wasa ina ga sun zauna sun yi shawara kuma sun zaɓi abin da ya kasance shine mafi muhimmanci a gare su, kuma suna ganin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru in har suka taka rawa a gasar cin kofin La Liga shine abin da ya dace musu. Dan ka san shi gasar zakaru daɗin sa shine idan ka je ba ko a wannan zagaye na farko aka ce daga bayan wasannin farko a rado ka sai sun shiga kaya za su kwanda, za ka samu 'yan miliyon ka dai zuwa akalla 50 kuɗaɗen shiga za, saboda ana buga wasannin da ake samun kuɗi. Za a ɗan sallame ka ka ɗan tafi gida, ka gane, a kuɗaɗe masu kauri za su shiga asusu. In kuma ka taka rawa a gasar La Liga, wanda wannan ya nuna irin ci gaban da ka samu, kuma tabbas za ka ƙoƙarin inganta tawaga, saboda ƙungiyar ta Villarreal tana ganin watakila nagartanta ne a benci bai kai matakin da suke tsammani ba, yasa suka haƙura suka zaɓi abin da ya fiye masa muhimmanci suka ɗauke shi kuma suke taka rawa 100% a cikinsa. A gasar La Liga a gida, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a filin wasan ta Ceramica ta kwashi maki ɗaya har guda 25 a cikin wasanni 10 da suka fafata, wanda wannan ya nuna maka maki 5 kacal suka barar a wannan kakan wasan a wannan filin wasa nasu, kamar yadda bayanan suka nuna. Amma da dubu wannan na tuno ma yadda Barcelona suka warware musu aiki ce kai da Allah hayaniya ne yara suke kama. Real Madrid kuma gashi tana taka rawa ita ma wajen gida, dan sun kwashi maki 21 daga cikin wasanni 10 da suka fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka ƙungiya ce wacce ma Villarreal ɗin a tarihi sau shida kacal suka taɓa doke su a cikin wasanni 54 da suka gabata tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Nake to wannan wasan yana iya zuwa da sauƙi wa Real Madrid idan har suka jajirce suka taka wasa kamar da suka taka a karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. Amma kuma akwai abin da kuzarin 'yan wasa zai baka da yanayin da suke horar da su a horar da kansa a filin wasa, da kuma abin da shi mai horaswa akan takarda iyawansa zai iya baka. Kowanne na da nasa rinjayen. Ka gane, na je wani banki a da rana, akwai wani tattauna da muka yi da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wanda ya san ni sosai. Shi ɗan Madrid ne, tabbas in mun haɗu muna maganar ƙwallo sosai da shi. Yana da nazari irin nasa, yana da lissafi irin nasa, kuma shi ma yana kallon ƙwallo ne kusan ta ɓangaren masu sharhi, dan a cikin manyan mutane ke kallon ƙwallo wanda yawanci tsaffin ƴan ƙwallo ne ko tsaffin masharanta ko kuma masu sharhi a daidai wannan lokacin. Ka gane, akwai bayanin da ya min, ya ce min in yi kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abin da yake tambayar kansa shine shin wannan tawaga ta kai matakin da za ta taka rawa a ƙwallon zamanin da ake son buga? Nace masa gaskiya ba su kai ba. Yace to shi ma shine abin da yake tambayan kansa, amma kuma yana ganin cewa mai horaswa Arbeloa Ya zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya fahimci ainihin aikin da ake so ya fahimta, shine ka kawo maslaha tsakanin 'yan wasa, ka saka 'yan wasan a matakin jin daɗi, kuma ka musu abin da suke so. Yace wannan ƙwallon da Vini shi har ya je rungumi Arbeloa, wannan kai tsaye nuna maka cewa ya riga ya gama sayan ɗakin canza kayan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya, kuma ya riga ya gama da wannan duka abin. Abin da ake buƙata a sansanin Real Madrid, kamar yadda ya ce, wannan ne, saboda dama in sun tashi ba wai zuwa suke su kalli 'yan ƙwallo su ga menene abin da ya dace da abin da suke so su yi a cikin sansanin ƙungiyar ba. A'a, ba wani salo da suke da shi, ba wani dabara. Za a duba fitaccen ɗan ƙwallo a duniya ne kawai a siyo shi. Yace to ka fitaccen ɗan ƙwallo, sai ka zo ka ce masa duk duniya ana yana ganin shi babu irinsa, sai ka zo ka ce masa kai so kake tsaya a tsakiyar fili, ko kuma so kake tsaya a lamba 3, ko so kake kawai ya tsaya a ko wuraren da zai iya shiga a cikin wasa, a ko wuraren da ba zai iya shiga ba. Yace kuma kana tunanin dan kai mai horaswa ne sai saurare ka? Yace wallahi ba zai saurare ka ba. Ba wani fitaccen ɗan ƙwallo da zai tsaya ya ji wannan magana. Yace shi yasa shi yana ganin duk zuga a titin nan da ake, ya yarda fitaccen mai horaswa ne, ya ce amma Madrid ba zai yi aiki ba. Yace ya yarda mai horaswa, duk wasu wanda ake zuga a halin yanzu sun iya dabaran wasa, sun iya salon wasa, ya ce amma duk ba za su yi aiki a sansanin Madrid ba, saboda Madrid ba magana ce ta maganar salon wasan ka ko dabaran wasan ka ba, zance ne kawai na maganar ya zaka iya tafiyar da 'yan wasan, kuma zance ne na maganar su nagartar 'yan wasan ya fito a cikin filin wasa idan har ka bar suka yi abin da suka ga dama. Nace to ƙwallon zamanin nan da masu horaswa masu shegen taurin kan nan, billahi ladi ba za su yi bai ce wallahi yadda da magana na. Nace masa ni ma bani da musu ko na minti guda kan maganar ka. Yace to dan haka yana ganin shi Arbeloa akwai wata rawa wadda zai taka wanda Alonso bai taka wannan rawa ba, ko ba zai taka ta ba, saboda shi ya fahimci abin da ake so fahimta. Yace amma lokaci zai tabbatar mana da haka. Nace ƙwarai da gaske, abin da nake jira ka faɗa kenan a cikin bayanin da kai. Kamar ɗauke shi na gaya maka lokacin da yake maganar nan. Ya gama bayanin sa, nace tabbas wannan ya kalli wani abu ta wani ɓangare, ta ɓangaren da ba mu gan shi ba ko shakka babu. To sai mako, amma za mu jira mu gani. Duk bayani ne wanda sai an ba da lokaci kafin a samu tabbaci, musamman kan al'amarin shi mai horaswa Arbeloa. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbatar da cewa maganar sabon contractin Vinicius Junior ba kan kafaɗar sai yake ba ko shakka babu. Akwai bayani da yake yawo da cewar tabbas har yanzu tayin da Madrid ta masa yana nan akan teburinsa, tayi ne wanda ba zai taɓa wato karkarewa ba, yana nan har abada, sai dai dan wasan ya ki amincewa da shi. Arbeloa ya tabbatar da cewar Vinicius Junior yana nan ƙwarai da gaske, yayin da ya ba da tabbaci shi ma Rodrigo ya dawo, kuma yana ganin cewar zai dawo domin ya ci gaba da ƙoƙari na tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da shi ma mai horaswa ya lashe takobin ci gaba da tallafa 'yan wasan domin fito da iyakar iyawansu. Arbeloa ya tabbatar da cewa yana fatan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid nasara da samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco zai fito da iyakar iyawan 'yan wasan, kuma zai farfado da karsashin su tare da ba su kuzari domin taka rawar gani a duk wasannin da ke tafi a gaban 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Arbeloa ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci shi mai horaswa ne wanda fa ko na minti guda a halin yanzu baya wani nazari saɓanin nasarori da yake buƙata ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kuma ya tabbatar da cewa shi ba yana buƙatar wani mataki na maganar mamaye wani abu, ko ya zama da cewa shine mutumin da ya fi kowa sanin wani abu, ko shine mutumin da ya zama da cewa duk wani hukunci shi kaɗai zai yanke. Ce akwai bayanan da zai bar ku, akwai abin da kuka ga dama za a kawo shawarwari, shine mutum na ƙarshe da zai ce ga abin da za a yi kawai shikenan. Yana da dabara, yana da dabaran aiki ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Eh, sosai ma ku bari mu ga abin da Arbeloa wannan zai a Real Madrid. Yanzu mu dangana birnin Barcelona tunda muna ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tabbatar da cewa ɗan wasanta na tsakiya Pedri zai yi jinya na aƙalla wata guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Zai yi jinyan wata guda, wanda hakan ya tabbatar da cewa zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo, zai rasa karawa da Copenhagen, Elche, Albacete, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca da kuma Girona. Kuma ana tunanin yana iya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Na zauna na kalli wasannin gabaki ɗaya, nace ka ai to duk wannan ma Barcelona tana iya ci ko ba Pedri ai, tsakani da Allah. Wataƙila dama ce Allah ya yi lokacin Marc Bernal ya yi shi ma da zai samu lokutan taka wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne kawai. Dan tun dawowarsa ai bai samu wani isasshen lokaci ya taka rawa ba. Gaskiya karawa da Oviedo suna kasan teburi, Copenhagen a gasar zakaru kai ma ka sani hayaniya ce, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche kan kai ma ka san duk taka haye ne waɗannan wasannin. Albacete kuma ba sai dai kun zama albasa kuma irin nan makwabtanku. Idan haka ku zama, amma Albacete haba da Allah, Mallorca sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona haba.
Wannan ko ma Marc-Andre ter Stegen zai ba su sirrin ku da salon ku, ya kamata a ce kun samu nasarar doke wannan ƙungiya cikin kwanciyar hankali. Duk waɗannan hayaniya ne ba, wasanni ne da ya kamata a ce dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ɗan lissafa wa Pedri mintunansa a waɗannan wasannin, ta hutar da shi. Duk da na ga maka ƙwallon Barcelona gabaki ɗaya idan ba Pedri fa sai a hankali. Billahi lazi na ga maka, idan babu Pedri ko na minti guda, abubuwan sai a hankali, sai dai a lallaba kawai a gangara sosai ma kuwa. Dan lokaci na ƙarshe da ya samu rauni, ba zan manta ba, lokacin da suka yi gwagwarmaya a karawansu da ko ina ne ko suka buga wannan wasan suka sha wahala, wanda karo na farko ne da ya zama da cewa sun sallamar da mamaye ƙwallo a karawa da wata ƙungiya a gasar cin kofin La Liga. Ana maganar tun watan Nuwamba ne a wannan lokacin na shekara ko ta 2020 ne ko da 22, ana maganar wani shekara 3 zuwa 4 ne ko 5 ba a wannan lokacin sosai ma kuwa. To yanzu a ce ya samu rauni, ka san tabbas rauni ne wanda gagarumar matsala ce ƙungiya. Shi yasa Hansi Flick lokacin da ya samu rauni ɗora hannun sai a kaya buga ihu, dan ya san an samu gagarumar matsala, dan ƙwallo mai matuƙar muhimmanci ya samu rauni a wannan mintin. Amma kuma duk waɗannan wasannin ya kamata a ce Barcelona ta yi nasara a cikin su kafin ma a zo ga matakin buga su. Daga ci ba Oviedo, Copenhagen, Elche, Albacete, Mallorca da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Sai fatan kawai ya da ya kasance a shirye domin tunkarar karawa da duk ƙungiyar da aka haɗa su a zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru kawai ta nahiyar Turai. Shine rufin asirin Barcelona a halin yanzu. Kai, al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a halin yanzu an shiga matakin zaɓe, dan an tabbatar da cewa shi Joan Laporta shi da kansa ya ba mu tabbaci na cewa ranar 15 ga watan Maris shine ranar da za a yi zaɓe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ranar da za a kaɗa ƙuri'a. Duk da kowane ne mutumin da ya zama wannan shugaba na Barcelona, tabbas zai jira sai a watan Yuli kafin ya karɓi aikin ƙungiyar a hukumance, ya ci gaba da jan ragamar abubuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Victor Font ya shiga sukan Joan Laporta ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba, sai a shari'a yake ta kuzawa. Yace mahukunta a cikin sansanin Barcelona ba hukuncinsu suke yankewa ba, ana sauraron dukkan abin da Joan Laporta yake so kawai shi ake. Abin da ya faɗa kenan fa, ya ce abin da Laporta yake so kawai shi ake ce, amma ranar zaɓe za su tabbatar da cewa ƙwarai da gaske sun kada shi, saboda su nuna duniya da wato musamman su mazauna birnin Barcelona waɗanda suke da damar kaɗa ƙuri'a a cikin sansanin wannan ƙungiya, su nuna musu cewa zaɓa za su yi ko hanyar mayar da Barcelona matakin Barcelona na gaskiya da suka sani, ko kuma hanyar zuwa Laporta. Na ce to ba ita siyasa tana da hatsari. A ko ina ne siyasa tana da hatsari, ina gaya maka. Nace yanzu da duk uban aikin da Laporta nan yayi, duk uban wahalan da Laporta nan ya sha, haba malam, ai ya kamata a ce kai tsaye ma sun fito sun ce masa ya ci gaba da aikin jagorancin wannan ƙungiya ne gaskiya a halin yanzu. Ya karkare wa'adinsa na biyu duka shekara 4 na gaba, idan ya gama sai a yi maganar yadda za a yi zaɓen sabon shugaba kawai. Lokacin da Joan Laporta ya zo Barcelona ba sa iya sayan 'yan ƙwallo. Duk da yanzu ba kana iya cewa ba sa iya saya ƙwarai da gaske, amma zan tambaye ka, ta ya aka ce fano wannan Joan Garcia mai tsaron ragar ƙungiyar da yake taka wannan rawan? Ato babu kuɗin sosai, amma kuma in ka lura an tashi cefanen da ake na lissafi ake waɗanda za su tallafa ƙungiyar su kai su ga mataki na gaba shine abin da ake, kuma ana amfani da wannan ƙaramar tawagar. An inganta maganar wannan kuɗaɗen shiga, yanayin yadda ake ƙoƙarin biyan basussuka, inda ake ƙoƙari na ganin an maida ƙungiyar matakin ɗaya ɗayan nan, duk kuɗin da aka samu a kashe su. A hakan an gina sabon filin wasa duk ƙarƙashin jagorancinsa a shekara 4 da suka gabata. Ko ba komai, ko don wannan ya kamata ya cancanci damar da za a ba shi dama ya ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya. Yanzu idan ka sabon shugaba ba, za a koma sabon lali ne, saboda bai san a ina Laporta ya dasa aya ba, bai san shi daga ina zai ci gaba ba, bai san menene shirin zuwa Laporta nan da shekara 4 na gaba masu zuwa domin ganin cewa ya inganta dukkan matakan da ƙungiyar take ciki ba halin yanzu. Rufin asirin su shine ya koma. Ko ba na da ake maganar Joan Laporta yayi kaza, yana cewa a sauke shi ko a sabon shi, da kansa da muka yi magana da shi yake ce min ya kamata tabbas shi mai amince yanzu Joan Laporta ya ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya, ko shakka babu. In dai fara gaskiya kake so kenan. Sosai ma kuwa ya kamata, ko ba kuma ya kamata ya ci gaba da jan ragamar wannan ƙungiya. Amma Victor Font yana ta surutu, na ga maka, ta inda ya shiga ba ta ne ke fita ba. Yake zaka ga gama ƙarshe suka da kai, sai mu ga menene abin da zaka zo ka faɗa. Za mu jira mu gani. Ni ina bayan Joan Laporta gaskiya. Ina bayan Joan Laporta 100% a wannan zaɓen da zan gama gaskiya ma kenan. Ina bayan sa, ina goyon bayan ya koma kujeransa ko shakka babu, saboda ya ƙarasa abin da ya fara. Eh, ko 'yan Madrid ma ya kamata su, saboda yaƙi shi ya bai kamata kashe abokin gaban ka ba.
In ka kashe shi, to gobe da wa za ka yi gaba? To shine dai ya dawo shi ma ya cefano 'yan ƙwallo, ya sa kansa a irin matakin da kake a taka tare, ta fi daɗi a haka. Ba a zo yi shi kai kana iya cefane shi ba iya ba, ba daɗi. Ba ta ya ɓarnansa ya gama ya tafi, duk da shi ɗan Madrid ne mun sani dama. Amma yanzu ya kamata Joan Laporta ya ci gaba da aikin wato tallafa wannan ƙungiya ta farfaɗo ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kafin mu duba bayanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Har yanzu dai tattaunawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da wato Rennes bai kammala ba. Ana nan ana ta gwagwarmaya, shin gabas ne za a yi ko kuma yamma ne ko kudu ko arewa? Saboda Chelsea tana son biyan kuɗaɗe euro miliyan 35 zuwa 40 ne kan ɗan wasa Jeremy Jacquet na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rennes ɗin. Ita ko Rennes tana buƙatar euro miliyan 65 ne domin ɗaukar wannan ɗan wasa ta danƙa shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Akwai sarƙaƙiya cikin lamarin. Yake wataƙila sai ƙarshen wannan kasuwa ko kuma sai kasuwar musanya ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta iya sayan wannan ɗan wasan baya Jeremy Jacquet na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rennes ɗin a daidai wannan lokaci. In kuma Madrid suka zo, kaga shikenan, kun yi asara kenan gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu haka an bayyana cewa tana nan tana tattauna tare da yunkuri na ganin ta ci fano ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest Douglas Luiz. Tana son ɗaukar sa ne a matsayin aro domin ya murza mata leda daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, sakamakon matsaloli da Chelsea take ganin tana da shi a tsakiyar fili na maganar ƙarancin 'yan wasa. Dan bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos, an tabbatar da cewa ɗan wasa Andrey Santos, Enzo Fernandez da shi da Moises Caicedo su kaɗai ne kusan 'yan wasan tsakiya da ƙungiyar take da su yanzu haka wanda za su iya taka mata wasa a kodayaushe. Ɗan wasa Dario Essugo babu zancen sa, rauni ne kawai. Romeo Lavia kan ma shirun da zamu shi rufin asirin kowa a halin yanzu. To shi yasa suke ƙoƙari na ganin sun ka Douglas Luiz, wanda ya taɓa murza leda a gasar ajin Premier. Yanzu haka ma gasar ajin Premier yake taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, duk da gabaki ɗaya wannan kakan wasan mintuna 13 ne ko wasanni 13 kacal ma ya buga gabaki ɗaya. Kaga wannan ya nuna cewa tabbas matsala ce wannan ga ɗan wasan wanda yake buƙatar lokaci, kuma dama aro suka karɓo shi daga Juventus ba. Shi yasa Chelsea yanzu ta tafi Juventus domin Juventus ta kira shi ya koma gida, daga nan sai ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a matsayin aro, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Liam Rosenior ana ganin ɗan wasa, wato wannan ɗan wasa da Douglas Luiz ya dace da abin da yake buƙata, kuma zai kawo musu ƙarin nagarta tare da ƙarawa tawagar su zurfi mai nagarta, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa na ce to dabara ne mai kyau ai, a dabara ne mai kyau, ya kamata a siyo shi ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu ga ya ne abin zai kasance kawai. In ya samu mintunan taka wasa to, in bai samu ba kuma shikenan. Dan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, rahotanni sun fara alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kwarai ku da gaske, ka san shi haifaffen ɗan birnin Manchester ne, dan shi yasa yake taka wasa wa Manchester City ƙaramar tawagar ƙungiyar. Yanzu an bayyana cewa ɗan wasan yana kewar birnin Manchester 100%, yana son komawa gida ko shakka babu. Ba zai koma Man City ba, amma kuma Man United za ta iya ɗaukar sa kamar yadda bayanai suka tabbatar a halin yanzu, la'akari da cewar tun daga mintin farko a tarihinsa na murza leda, Cole Palmer ya tabbatar wa duniya cewar shi ainihinsa wato magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ne. Tun daga mintin farko ya daɗe yana jawabin cewar shi ɗan Manchester United ne. Shi yasa yanzu waɗannan rahotannin suka fara fito a halin yanzu na cewar Cole Palmer yana son koma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya ce ɗan wasa Cole Palmer yana da matuƙar muhimmanci akan dukkan ababen da suke sanyi a cikin sassanin wannan ƙungiya, kuma ba shi da ƙorafi saboda yana jin daɗin zama a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Cole Palmer mai horaswan ya tabbatar da cewa hankalinsa da tunaninsa gabaki yana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kuma ba shi da wani lissafi da ganin ya buɗe ƙofa wata ƙungiya domin mallakarsa a wannan kasuwa ko kuma ƙarshen kakar wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Hayaniya ce Chelsea waye ba sayar ba? Babu. Mason Mount, ɗan wasa mai sunan shi Kai Havertz, waye kai a Chelsea ba ka taɓa gani an zo an ce ana so ba sayar ba? A radi shi ma Cole Palmer ya dai Man U ba su tura ba. In suka tura, billahi azum sayar musu za su ka ɗari suka ne su zuba wani fam miliyan 100 akan teburi, ga wallahi Chelsea za su ce to shikenan, bari mu gana da shi, za mu dawo gare ku. Suna zuwa yaro zai ce musu yana so, za su ce to shikenan, ya je a kaɗar. Magana ya riga da ya ƙare. Shi yasa ni na ga muku, nace muku duk hayaniyar da ake akan Estevao, Madrid suna zuwa suka ce suna son Estevao, Chelsea sayarwa za su yi. Ba Chelsea bai a kai da Allah.
Hayaniyar banza ce, karɓi da su. Balle yanzu da Man U suke ta lissafin cibano ɗan wasa, wato mai ko da Man U suke lissafi dangane da maganar makomar Bruno Fernandes. Kai tsaye sun samu wanda zai mai gurbin Bruno Fernandes na shekara 10 zuwa. Wallahi suna sallamar Fernandes, in suka ɗauko Cole Palmer, magana ya riga da ya ƙare, na gaya maka kan bala'in nan. Magana ya ƙare. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A daidai lokacin da Man U take magana, ko in ce rahotanni suke alakanta ta da ɗan wasa Cole Palmer, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Manchester United din tare da ɗan wasan da na tsakiya Carlos Casemiro sun tabbatar da cewa ɗan wasan zai adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a ƙarshen kakar wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Ɗan wasan ya tabbatar da cewa sun tabbatar masa da cewa zai bar ƙungiyar ne, shi yasa ya buƙaci a ba da wannan bayani a hukumance ga duniya kowa sani, saboda kowa san halin da ake ciki. Kada ya zama da cewa ana ta lissafi tare da shi na cewa yana nan a cikin wannan sansani na Manchester United ɗin kakan wasa mai zuwa. Yasa ya wannan nazari domin ya tabbatar wa magoya bayan ƙungiyar ga halin da ake ciki, kuma kowa sani cewa yanzu ɗan wasan ya shiga matakin ban kwana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Babana Casemiro shege ne. Yan Man U sun yi kewarsa, ina ganin manya yana yin wani abu kamar yana kuka. Casemiro ya ba da guduma 100%, amma kuɗin da aka kashe wajen tafiyar da al'amarin Casemiro a sansanin Man U ya bani mamaki. Da albashinsa da kuɗin da suka cefano shi, ana maganar wani fam miliyan 300 da kusan 40 ne. Na ce kai, fam miliyan 300, 300 ba. Kuma da ya zo ina ga sau ɗaya suka murzali da a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, duk da ba laifinsa ba ne shi kaɗai, amma fam miliyan 300 ai yayi yawa a ɗan ƙwallo mai shekarunsa gaskiya. Amma yanzu ta riga ta faru ta ƙare, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. United ɗin an bayyana cewa nan ba da jimawa ba za su zauna domin su gana tare da Michael Carrick, kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya ba su tabbaci na cewa shin yana buƙatar ƙarin 'yan wasan tsakiya ko baya buƙata a wannan kasuwa na watan Janairu. Dan kasan Ndidin nan ana ta ci gaba da bayani ana alakanta shi da Manchester United. To bari mu jira mu gani. Man U sun san Ndidi ma ya magana kansa, amma Ndidi ni a nawa ganin tabbas ba ɗan wasa ba ne wanda zai kasance zuwansa Manchester United ya zama matsala gaskiya. Dan wasa ne wanda yana da gudumar da zai iya bayarwa, kuma yana da isasshen gogewarsa na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ugarte ma yake buga maka wasa, balle wannan Wilfred Ndidi namu. To shine dai an bayyana cewa har yanzu babu wani nazari da Manchester United take kan maganar mai horaswa tukuna, amma ana sa ran cewa daga zaran an kammala kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, United din hankalin da zai karkata kan maganar ka sabon mai horaswa, dan ta ƙara jaddadawa Michael Carrick cewa aikinsa na daga yanzu ne kawai zuwa ƙarshen kakar wasa. Daga nan magana ya riga da ya ƙare, za su ka sabon mai horaswa kamar yadda bayanan suka tabbatar. An bayyana cewa sabon mai horaswa akwai jan aiki a gabansa, duk da aikin da yake gabansa bai kai na mahukunta a cikin sassanin wannan ƙungiya ba, ko shakka babu. Dan su mahukuntan an bayyana cewa sabon mai horaswan da zai zo ba za a ba shi dama na maganar shi ne mutumin da zai dinga faɗan 'yan wasa da za a saya ba. Wannan duk ba hurumin sa ba ne, shi aikinsa kawai horaswa ne, wanda aka saya masa aiki da shi shikenan. Duk da an ce kasuwar mai zuwa kasuwa ce wanda za ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga Manchester United, za su mai da hankali sosai saboda da alama akwai kuɗaɗe masu kauri da za su shiga asusun ƙungiyar. Za a yanke albashin ɗan wasa Carlos Casemiro, da yiwuwar na Marcus Rashford ma za a yanke shi gaba ɗaya. To wannan kuɗin ana ganin za su yi amfani da shi, kuma in sun samu tikitin gasar zakaru za su yi amfani da dukkan kuɗin da suka samu domin bunƙasa abubuwa a cikin togar tare da shiga mataki na gaba wajen ganin cewa sun gina ƙungiyar ta Manchester United. Na ce to shikenan, Allah ya kai mu. Michael Carrick ya gana da manema labarai, an masa tambaya dangane da maganar raunukar 'yan wasa a sansanin ƙungiyar. Carrick ya ce ba shi da wata bayani da zai bayar saboda baya so a san shirin da ƙungiyar su take da shi domin tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yamma ya ce tabbas a shirye suke domin tunkarar wannan wasa da cikakken ƙwarin gwiwa. Carrick ya tabbatar da cewar Matthijs de Ligt ya samu koma baya a rauninsa, amma yana fatan cewar nan da wasu 'yan takaitattun makonni ɗan wasa Matthijs de Ligt zai da fagen daga ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Carrick dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya bayyana cewa tawagar 'yan wasa ne mai kyau, tawagar 'yan wasa ne mai nagarta. Yace wannan kara ƙalubale ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ko in ce ga ƙungiyar ta Manchester United, kamar da Carrick ya bayyana. Carrick din ya bayyana cewa akwai dalilin da yasa Arsenal suke gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai yanzu haka, kamar da ya bayyana. Yace tabbas wannan kara zai kasance wasa ne wanda Manchester United sai ta jajirce 100% saboda Arsenal tana mataki mai kyau a halin yanzu. Yace amma suna da nasu lissafin kan yadda za su tunkara abubuwa, duk da ya tabbatar da cewa dole su jinjina Mikel Arteta, amma fa shi ma yana da nasa lissafin kuma suna nan suna aiki tukuru akai Wato sansanin atisaye domin shirin tunkarar wannan wasa. Mikel Arteta a nasa ɓangaren ya bayyana cewa zuwan Michael Carrick Manchester United tabbas ya kasa sabbin bayanai cikin sassanin ƙungiyar. Yace an gani a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yadda suka saka kuzari, suka inganta abubuwa, suka taka rawar gani kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace don haka wasa ne wanda zai zafi wa Arsenal. Dole sai sun jajirce kuma sun zo kan kankan da Manchester United an taka tare da su a cikin wannan wasa kamar yadda Arteta ya bayyana. Dangane da maganar raunukar 'yan wasa da lafiyar 'yan wasa ƙungiyar, Arteta ya bayyana cewa suna da ƙarin atisaye guda ɗaya ranar Asabar ɗin kafin su samu tabbaci shin wane ne zai iya ko kuma wane ne ba zai iya ba. Duk da fa mun ga hotuna na ɗan wasa Piero Hincapié da shi da Riccardo Calafiori sun da sansanin atisayen ƙungiyar ta Arsenal. Dangane da Kai Havertz, Arteta ya tabbatar da cewa ɗan wasan yana dab da kammala murmurewa ya kuma da bayan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da ya bayyana. Yace amma saboda ya daɗe na jinya, don haka dole sai sun tafiyar da lissafin a hankali a hankali saboda kare samu kuma bayan da kuma koma ɗakin jinya. Arteta ya tabbas ya tabbatar da cewa tafiyar Ethan Nwaneri ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille tafiya ce wanda suka sa hali masa tafi sakamakon cewa suna ganin Roberto De Zerbi mai horaswa ne mai cikakken nagarta da zai iya tallafa masa domin inganta wasansa kamar yadda Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya bayyana. Bar duk wani sharhi sai ranar Lahadi insha Allah, faifan bidiyon ranar Lahadi a nan ne za mu taka tare. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.